Hausa Fulani Radio International.
Kuna sauraron shirin nishaɗi. Shirin nishaɗi. Mai gabatarwa Abubakar Muhammad.
Mun ja tunga mun yi ɗamarar zama da juna.
Za ku nishaɗantu da baƙi masu muhimmanci.
Mata ina son ke.
Kuna tare da mu kai tsaye.
Jama'a masu kallo da sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin daga nan gidan rediyo Hausa Fulani Radio International, inda ni Abubakar Muhammad zan gabatar muku da shirin nishaɗi da manyan baƙinmu da muka gayyata yau. Shirin namu yana ɗauke da sunan ɗan tsokaci akan cututtukan da suke faruwa, musamman wadda ta addabi al'umma, wadda ake kira coronavirus ko COVID-19. Za mu tattauna yau da manyan baƙi da muka gayyata insha Allahu a daidai wannan lokacin. Za mu gabatar muku da manyan baƙi, daga ciki akwai wanda muka gayyata, Yahaya Barista, sannan a hannun hagu akwai Sha'aban Amayoka, wanda za mu tattauna da su yau insha Allahu akan abin da ya shafi COVID-19 ko coronavirus wanda ake kira da ita COVID-19. Yahaya Barista, salamu alaikum, barka da warhaka, da fatan ka zo lafiya.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da fatan mun same ku kuma da fatan kowa da kowa lafiya. To, masha Allah.
To, alhamdulillah. Sannan kuma sai Sha'aban Amayoka, da fatan kai ma ka zo lafiya.
Alhamdulillah, ya baka na zo lafiya, da fatan na same ka kai ma lafiya.
Alhamdulillah. Ya aka ji da hanya kuma?
Alhamdulillah.
Ga ruwa yau ina.
Wallahi.
To, alhamdulillah.
Ubangiji ne.
Shi gaskiya ne. Tunda cutar da take damun ma Allah ya ce insha Allah wa nunazzilu minas sama'i ma huwa shifa'un. To, insha Allahu cutukan da suke faruwa Allah zai sauka muna da abin da zai zo daga sama, kuma ba wani abu ne illa ruwa, zai zame muna wato kariya da cuta insha Allah, wanda mafi akasarin al'umma ba sa gane cewa abun nan da yake sauka da ƙasa daga sama cuta ne. Allah dan ba zai bar bawansa haka nan ba. To, yau akan batun namu da za mu yi, za mu tattauna ne insha Allahu kan yanda ake al'umma yake juyawa, musamman a yau za ka gani cewar makarantu an rufe, masallatai an tsaida, kasuwanni yawanci ana tsaida, yau a ci kasuwa, gobe ba a ci kasuwa ba. Wasu ƙasashen kuma gabaki ɗaya ma an rufe kasuwanni. Kuma ga yau talakawa su kuma ya za su kasance? Mai kuɗi yakan iya zaunawa gida ko tsawon sati ko wata ma bai fito ba, bai da matsala. Amma ya kake ganin talaka shi kuma ya zai da wannan irin abun da in ya faru, ya kake ga zai kasance? Yau dole ne a bar ma talakawa damar da za su samu su ma suna fita suna samun abun da su ci, saboda tsaida su a gidan nan alheri ne kuma akwai sharri a cikinsa. Za mu fara ne da akan Barista. Malam Barista, ya kake gani wannan al'amarin zai tafi?
To, alhamdulillahi rabbil alamin. A gaskiya wato masifa idan ta zo, babu abun da ya kamata a ce an taru an yi illa addu'a da roƙon Allah. Saboda a gaskiya ana cikin wahala tun daga ka ɗauka tun daga talakawa har izuwa su kansu gwamnatin a cikin wahala suke. Saboda gaba ɗaya kowa a rikice, saboda shi wannan ciwon ya somo daga manyan, ya somo daga duk wasu jagororin gwamnati a ƙasashen duniya, daga sama ciwon nan ya soma yake shiga ƙasa har wajen talakawa. To wannan shine zai nuna maka wato cewar kowa ma bai tsira ba kenan. Wato ba gwamnatin ba, ba talakawan ba. To su gwamnati kam suna ɗaukan matakin wannan matakai ne a saboda kare talakawa akan cewar kada su kamu, saboda gaskiya in aka ce ciwon nan ya bazu a cikin talakawa, gaskiya akwai matsala sosai, saboda zai yi mugun illa sosai. Saboda lokacin da ya soma daga ƙasar China, kamin a farga Wato shi yasa ya yi musu babban illa sosai, saboda ya yi ma talakawan ƙasar China illa sosai da ƙasar ainihin Italiya.
Italiya.
Har ya isa Amurka. Yanzu yau Amurka tana kusan gaba da gaba wanda ainihin wa'anda suka mutu ko kuma ma wa'anda suka kamu. Yanzu yau ana maganan kusan miliyon 1 da wani abu da 'yan ɗaruruka Wanda suka kamu, wanda suka kamu.
wanda suka rasa rayukansu. Wanda suka kamu.
Kuma dubbai wa'anda suka rasa Yanzu musamman a ƙasashen nan mu na Afirka nan, yanzu Afirka ta Kudu ita ce ƙasa ta farko wanda ta fi kowace ƙasa yawan wanda suka kamu.
suka rasa rayukansu.
Kuma kaga a kurkusan nan kuma Kamaru ma tana da kusan wajen mutum 500 da wani abu
wanda su ma suka kamu da wannan cuta.
To kaga gaskiya abu ne wanda yake dole ne a ɗaɗɗauki manyan matakai sosai. To gwamnati kam, mutane har yanzu ba su fahimta ba, gwamnati ba hana sallah ta yi a masallaci ba. Gwamnati, likitoci ne suka ba da shawara. Likitoci kuma a likitance aka ce ciwon nan wato yana nan, wato yana yaɗuwa kusan ƙasa da mita 1. Wato ana so yana nan ƙasa da mita 1, ana so tsakanin mutum da mutum ya kasance cewar mita 1, kuma ya kasance cewar kada a ce mutane su gaza su kamar da mutum 50 haka. To gwamnati kuma ta ce masallatai ya kasance cewar a ƙiyasta wato kamar mutum 50 haka a rinƙa yin sallah. To sai ya kasance cewar mutane kuma ba za su ji ban aka ce mutum 50 ɗin, to mutum 50 ɗin gaskiya ba zai yiwu ba. Saboda kowa yana buga ƙirjinsa musulunci. To an je kowa musulunci, kuma sallah a masallatai duka duka lada ne. To amma ya kamata a ce idan masifa ta zo kuma wanda wani zai ɗauka a jikin wani ne, to ai ya kamata a ce a ɗan kiyaye, saboda sai ita kanta sallan sai da lafiya kuma sai da rayuwa ne ake yin ta. Za ka ga wanda bayi da lafiya, kaga da wuya ka ga yayi sallah, ko kuma wanda ya mutu kaga shi ma ba shi da magana ai.
To ai sallah babu cewan ko baka da lafiya da wuya ka yi sallah ko ne ko baka da sallah, Allah ya umarci ka yi sallah ko da ɗan yatsan ka ne muddin yana motsi. Baka ganin cewa rufe masallatan nan da aka yi akwai wani kure da za a iya samu? Saboda buɗe masallaci muddin za a samu a yi sallah, za a iya nan ne gurin da musulmi yake takama da shi, wanda ya keɓe, wanda yake ibada a kan shi, wanda addinin da zaka tashi ka je ka yi shi a masallaci ba lalle ba ne ka samu ka yi shi a gida. A nan gurin malamai za su iya zama su taru a yi addu'a saboda a samu cutan nan a kawar da ita.
Wato Abubakar, komai yana son tsari. Komai yana son tsari. Ita masifa ta zo, in shi ciwo bai san musulmi ba, bai san arne ba, bai san kai, duk imanin mutum, duk rashin imanin mutum, in ya hau kansa zai hau kansa. Wato shi roƙon Allah, idan masifa ta zo, in aka ce maka jama'a idan suka taru za a iya ɗauka, to sai a san yaya za a yi. In har malaman sun ga dama za a yi addu'an, za a yi roƙon Allah, za a yi karatun Ƙur'anin, za a yi kaza kaza. To in ma ko a masallatan ne ko a anguwan ne, sai a yi, ai akwai 'yan kwamiti, akwai 'yan kwamiti, akwai 'yan agaji, sai a kiyasta mutum 50 50 ɗin ko mutum 40 40 ɗin. Ya kasance yanzu kawo misali lokacin da yanzu an hana, kamar aka ce
Yanzu kamar inda kake cewa a kiyasta mutum 50 ko wani abu, ka duba cikin kasuwa, ga ta nan kasuwa tana cike da fiye da mutum sama da lissafi. A nan ko baka ganin cewar ba an bar kasuwa tana ci, kuma masallacin da duk mutum ba zai fice 100 ba, sannan su kuma a ce an dakatar da wannan ibadar, bayan cewa ko a lokacin Annabi ana yaƙi ma ana samun damar yin sallah?
Ana yaƙi ana samun damar yin sallah a zamanin Annabi, amma ba irin wannan yaƙin ba. Abin da nake so ku gane cewar jama'a su gane, ita gwamnati wato tana nan tana da mashawarta iri daban-daban. Wato duk wa'anda suka ba da shawarwari sun ba da shawarwarin hakan, ka gane ba? Wato ba ai gwamnatin ba hana sallan ta yi ba, ai ba hana sallah aka yi ba, ka gane ba? An kiyasta aka ce mutum 50. Yanzu ko a kasuwan yanzu za ka samu mutane, ko a kasuwan ka ga ana harhaɗe ɗin, idan za ka ƙirga iya wa'anda kai, wa'anda suke kusa da kai, za ka ga ba za su kai mutum 50 ba, ko kuma wa'ansu wa'anda suke zagaye da kai, misali ko a kasuwan ba za su fi mutum biyar shida ba, ko a kasuwan ne haka ne. Ai ana nan a warwara ne, ka gane ba? To za ka gani idan aka zo yanzu inda malamai da yawa ba su gane dokan da gwamnati ta saka ba, inda a ce za a tsaya a yi shawara, gwamnati ba hana sallah ta yi ba, Ai mutum a masallaci limamai nawa ne? Limamai akwai sallah ɓangaren darura, ka gane ba? Idan laluri ya zo, to sai a yi tsare hunda malamai suna nan, liman da mataimakin sojan limamai huɗu a masallaci, ka gane ba? To za a iya yin mutum 50 50, mutum 50 su shiga su yi sallah, ka gane ba? Wani liman ya ja su, za su bayan sun fita mutum 50 za su iya shiga su yi sallah duka. Saboda menene? Gwamnati fa tana yin wannan abun fa don kare rayuwa ne, don kare rayukan jama'a ne. Kuma suwa suka ba da wannan shawarar? Likitoci ne. Likitoci da suka auna ciwon nan, suka ga ciwon nan, suka ga ƙarfinsa, suka ga irin gudunsa, suka ga irin kwalitin da yake da shi, ka gane ba? Sai kasance cewar aka ba da irin wannan shawaran, insha Allah kuma in aka kiyaye. Kuma shi roƙon Allah, idan darura ta zo, wato ba sai lalle dole ne a ce ka je masallaci ka zauna ka yi addu'a ba. A gidanka ma, a falonka, kana da Qur'ani, kana da sharbi, kana da sallaya, kana da tafi ake cewa ko?
Darduma.
Kana da darduma, ka gane ba? Za ka ɗauka, za ka shimfiɗa, kuma komin dare za ka tashi za ka roƙi Allah. Ba sai lalle dole ne a masallaci
ba. Lalle dole ba ne sai a masallaci za a yi addu'a ba, amma shi masallaci yana nan keɓe ne saboda dan ibada, saboda ko Allah ya ce masallaci ba za ku shigo shi ba ko dan wasa ko dan wani abu, so dan ibada. To kai kuma Malam Sha'aban Amayoka, me za ka faɗa akan wannan rufe masallatai da aka yi na wannan zamanin?
To, assalamu alaikum masu sauraro. Abin da zan iya faɗa kan rufe masallacin nan, ni ban ga wani abin Ban ga wani laifi ba.
Ba ga wani laifi ba.
Don a nan an rufe masallaci aka ce yo kada cuɗanya. Masallaci ko mun san kawai aka yi haɗa sahu ake yi. Kafaɗa da kafaɗa ke haɗa sahu. To a nan da ka samu wannan matsala, aka ce ko da za je masallacin, a je amma a rarrabuwa cikin masallacin. To amma mutanen mu anan ba su ganiya. Don ana yawa cikin masallacin ne, gwamnati da ɗauki matakin ta ce a yi kiran sallah, amma kowa ya yi sallah a gida. Wannan kuma da aka kawo, kuma malamai da yawa sun kawo fatawa, kowa ya kawo hujjojin shi, kowa ya kawo su hadisai akan a rufe masallaci, sun yadda akan hakan, a je a yi sallah gida, don sun ji akan wannan.
Wato malaman sun yadda a je a yi sallah a gida, ba lalle ba ne a zo ta a yi ta masallaci.
A masallaci, don ya zama larura, ba wani abin ya zama larura. Duk abin da ya zama larura kuma ana iya Alfarma a wannan gurin.
Ana iya yin alfarma wannan gurin.
Ka gane ba? Ba wai an hana yin sallah ba. Cewa kai ladan ya zo ya kiran sallah masallaci kowai ko yaushe, don masallaci ana raya masallaci, don ba yi sa rufe masallaci kwata-kwata ba.
Haka.
Ana raya masallaci. Ladan ne ya kiran sallah, idan ka ji ka yi sallan ka a gida, ka ba da wannan lokaci kuma, saboda wannan ya zama larura. To haka ne. Sannan kuma annabi kwana ji kuna maganan kasuwa.
Wato in ka kula, an rufe masallaci, an ce a je a yi sallah a gida, liman ko ladan zai zo ya kiran sallah kuma ku yi sallan ku a gida.
A gida.
Alhalin kuma idan safiya ta yi zaka je ka samu kasuwa tana nan a cike. Ya kake ganin cewa masallaci da kasuwan wanne fi ɗaukan jama'a? Me yasa ba a iya an tsaye da kasuwa ba aka tsaye da masallacin?
To ai yanayin zaman ne daban-daban. A kasuwa ba zan iya haɗa sahu da kai ba, muna tsaye ni da kai kafaɗa da kafaɗa a kasuwa.
Ba a ce za ka haɗa kafaɗa da mutum da kasuwa ba, amma muka kula da kyau in ka ji har ture-ture kuke yi.
A kasuwa.
Kuma a kasuwa wannan ya mangari wannan, jikinku yana nan a haɗe, wanda gwamnatin ba ta buƙata cewan a zaman mita 1 tsakaninka da mutum ko mita 2, amma a kasuwa ba yanda zai a samu cewan kana zaune tsakaninka da mutum a samu rata na mita 1 ko 2 a cikin kasuwa kam da wuya wannan abu.
Sai nawa ne?
Eh, ba mu ki maka ba da wuya, amma akwai bambanci har yanzu na so ka gane bambancin kasuwa da masallaci.
Mai bambancinsa?
Shi yasa na gaya maka, a kasuwa da wuya ka ga mutane sun haɗu yadda kake faɗan nan. Za ga mutum yana can, wannan na can, kuma ana zirga-zirga yake yi, ba tsayuwa fili ɗaya. Amma cikin masallaci kuma kun zo kuna tsaye ne a gaban Allah, kuna tsaye kun haɗa kafa da gaba, kuna tsaye, ba wanda ke abin nan, ba wanda ke motsi, ku duk kuna fuskanci.
Abu ne na ƙaramin lokaci duka, bai fice minti 5 ko 10.
Ai wannan cutan da aka yi mana, likitocin da suka gaya mana wannan cuta, ka gane ba? Zai iya zama nan ni alal misali zan ɗauki a kaina, ina da shi a jikina, amma ina da garkuwar jiki mai ƙarfi. Ba zai iya ɓoye ba, zai abin nan ba, zai iya fita ba, ba za a gane ba, kuma ba zai kwantar da ni ba, amma zan iya yaɗa ma kowa wanda suke gefe na. Zan iya yaɗa ma kowa kuma ya kama su.
Sannan kuma abin da nake so in ƙara maka a masallacin inda ya ba sai faɗa, gwamnati ba ta hana yin sallah masallaci ba, ta ce a rufe masallaci ba. Wato an gani yanayin da sallah yake da yanayin da mutane suke cuɗanya, da mutane kowa za su yadda a tsaya mita 1 ya yi sallah cikin masallacin. Ana yi a wasu garuruka, ana yi kamar garin nan Ngaoundéré.
Kamar Ethiopia ma.
Ba Ethiopia, kada mu je da nisa, a nan Ngaoundéré ana yi.
A nan Ngaoundéré ma ana yi.
Masallacin Ngaoundéré ana yi.
Na'am.
Liman ya fita yi magana, kuma an yadda da wannan abin, an saka 'yan agaji, an saka kwamiti. Idan ka zo, ka zo da dardumanka, ba ma dardumar masallaci ba, ka zo da naka.
Da naka daga gida.
Daga gida. Kuma in ka zo ka tsaya mita 1 tsakaninka Da mutum, ku yi sallan.
da mutum.
Sannan kowa ya kama hanyar shi tafi, kuma an kawo ruwa.
Kuma alhalin Annabi ya ce in za a yi sahu a gyara sahu, cikon sahu yana daga cikin cikon sallah.
To ai wannan kuma malamai sun yi magana guda biyu. Wasu malamai sun je suka ce idan sahu, idan hada kafaɗa da kafaɗa ya zama farilla, nan akwai matsala. Amma wasu suka ce yo Annabi magana amma ya zama kan sunna ne, tunda ya zama kan sunna ne ba wani laifi ba ne. Kuma sun tafi kuma kan wannan larura Akan larura suka tafi.
ce. Akan darura ba.
Ba wai abin nan an rufe masallacin kawai ba komai hakan nan kai tsaye kawai a ce muka yau ba sallah. To wannan ko mu ba za mu yadda ba. To kuma alal misali, Malam Abubakar, yanzu aka ce maka gwamnati ta ɗauki mataki ta ce yau a rufe masallaci, da malamai duka an zauna an yi magana, ka tashi ka je masallacin, idan cutan ya je ya kama ka, ka zo ka bi na sanadiyan rasuwanka, to wannan me za ka faɗa, me makomanka?
To yanzu kamar yadda kuka dokoki an kafa su a nan ƙasar Kamaru, musamman cewa masallacin ma gashi, duk da dai an ce gwamnati bata ce a rufe ba, amma ta yi umarni cewar a zo a yi kiran sallah kuma jama'a su je su yi sallah a gida. Akwai wasu dokoki da aka kafa na cewar ba za a kamu da wannan cutan ba?
Kamar ya, ban gane ba.
Wato akwai wasu hanyoyi da aka bada cewa in kuka bi haka, cewa wannan cutan ba za ku kamu da ita kata-kata.
An bi, akwai da yawa, akwai dokokin da yawa.
Kamar wanne kake gani?
Kaman kowane lokaci ku dinga wanke hannunku da sabulu.
Da sabulu.
Da sabulu.
Na'am.
Dinga wa tsaftace abin nan, tsafta ba. Ko yaushe kuna cikin tsafta. Da kuma toshe hanci.
Na'am.
Ka gane ba? Da kuma yawan cuɗanya da mutum wanda ke gefenka.
Yanzu misali kaman wanke hannu da sabulun da aka yi magana, an jera 'yan bidanni na ruwa wanda duk a layi aka ajiye su, kuma aka ajiye ɗan sabulu guda ɗaya. Ni yanzu idan ina da wannan cutan, na zo na taɓa wannan sabulun, na wanke hannuna, wani idan ya zo ya taɓa wannan sabulun, ba ka gani shi ma zai kamu da wannan cutan?
A'a, ni ba likita ba, amma ina ga ba zai iya kama ba.
Saboda me?
Don shi sabulu ne yake, akwai sinadarin da yake ciki, daga ka taɓa shi.
Ai shi sabulun ba wai wani gwamnati ba ne ta kawo shi, sabulu ne nake gani ake saya wanda yake a shago, a zo a sayo shi, a zo a ajiye ɗan 30 nan.
Ba gwamnatin ba ne, akwai ɗan
A al'ada ciwon baya zama a sabulu.
Da me aka yi sabulu? Akwai wani sinadarin da aka haɗa da su a
Sabulun in dai har an san cewa a bincike, iya bincike da suka yi cewa sabulun nan cuta ba zai kama ba, me yasa garin da akwai wannan cutukan ba a ɗauki wannan sabulun an yi amfani da shi ba, ganin cewar an samu cewar waraka? Tunda wannan sabulun an tabbatar cewar in dai mutum ya taɓa wannan sabulun ba zai kamu da wannan cutan ba. A samu gurin da cutukan suka yi yawa mana, ko ko wanda ya kasance yana da wannan cutar ta coronavirus, a bashi wannan sabulun ya taɓa ko ya wanke ko ya wanka, insha Allah ai za a samu lafiya in dai an tabbatar da wannan magana da ake yi.
Ba haka ba ne.
Malam Abubakar, Malam Abubakar, an gaya maka, kaga cuta idan ya zo gari ko kuma a ce masifa, zai iya zuwa ya addabi mutane kafin a je a gane mafitan.
Na'am.
Kaga abin na China ya fara fitowa, amma masana da wasu likitoci, abin da wasu manyan shugabanni suka ce da tun farko 'yan China suka killace mutanensu a gida, da cutar bata yaɗu ba. To a nan ba su gane ba.
Na'am.
A je a tashi ana nema, ana nema, tun da yanzu ba san magani ba, nema ke yi.
Na'am.
Da ana nema ne aka je ga gane ga yadda za a iya karewa, ba ce wai ba zai kama ka ba ne. Wannan rigakafi ne da suka samu na farko, za ka iya ɗan kare kanka.
Shi wannan sabulu.
Shi wannan sabulu da wanke hannu da rufe hancin nan da kuma killace kanka a gida, kar ka fita. To suka ce wannan yana rage wannan cuta. Da shi ne suka ce maka tun farko da 'yan China suka gane hakan, da cutar da ta tsaya na wajensu. To ba su gane ba. To yanzu da aka gane ne aka kawo mana nan, aka ce to ga yanda mafita kafin a san wannan magani. Ba wai lallai ba ne. Don kana
Wato kenan sabulun shi ma bai da tabbas cewa Ba tabbas kenan.
ba tabbas. Tunda ba magani shi ba tabbas.
To baka ganin cewan sabulu nan da kasancewa za a yi ba guda ɗaya za a ajiye ba, a samu sabulun a ɗan yanka shi da dama, wanda mutum ɗaya idan ya yi amfani da shi, shikenan amfaninsa ya ƙare. Tunda ba a da tabbas da wannan. Idan aka yi amfani da shi, ka wanke hannunka, Kamar da ruwan da ka wanke, ruwan da ya zuba, bayan da za a wani ya kwaso shi ya ƙara amfani da shi, shi ma sabulun a dinga mai kamar haka. Mutum ɗaya idan yi wannan aikin, a yayyanka shi ƙanana, inda dai zaka samu ka ɗan wanke hannunka, kana wankewa, shikenan wannan sabulun aikin shi ya ƙare. Yana nan da yawa a tanadar da shi kamar haka.
To baka gani da aka kawo ruwan aka zo aka ajiye?
Na.
Ana buɗe shi, ruwan na zuba, sannan ga sabulu na zaune. Idan ka shafa ka wanke hannunka, to shi sabulu, ai sabulu ne maganin da aka ce zai iya cire maka shi Ya cire cutan.
Ya cire cutan.
To ai shi mai cire cuta, ai cutan bai isa ya zauna a jikin shi ba, cutan bai isa ya zauna kan sabulun ba, tunda shi sabulu ne mai cire cutan. Ai cutan na taɓa sabulun ya tafi kenan.
To ai da wannan ne na ce tun da dai an tabbatar cewa ana yaƙinin cewar ana taɓa sabulun nan cutan ta tafi, ba za ta taɓa ba. Sai a samu waɗanda suke da wannan cutan, saboda a kare rayuwansu, a dinga ba su wannan sabulun suna amfani da shi.
To baka gane ba, Malam Baka, yanzu an hana gaishe da hannu mutum hannu da hannu. Ka san me yasa aka hana gaishe da mutum da hannu?
Na'am.
Ka san ana cuɗanya, ana harka da kuɗi.
Na'am.
Ka gane ba? Yanzu zan iya cire kuɗi in baka, amma ban gaishe ka ba. To a wannan kuɗin zai iya akwai shi cuta a abin nan a Sinadarin cuta a jiki.
Akwai sinadarin cuta. Na'am.
To shi yasa aka ce ko a wani lokaci a dinga wanke hannu.
Na'am.
Saboda irin cuɗanyan da ake, ba san abin da kai ka taɓa nan ba. Shi yasa aka kowane lokaci, ko gidanka za ka shiga ma. Don na ga wasu kawai a ƙofar gidansu ke ajiye ma, ba A ƙofar gidansu in ka zo ka fara wanke hannu kafin ka shiga gida.
Da yawa akwai. Da yawa akwai.
Maka abin don ba san abin da kai a waje ba.
Na'am.
To shi yasa ko aka ce ko a waya, ko a wayanka hakan nan kana riƙe da shi, za ka iya kama shi yasa ko yaushe ake so ka dinga wanke hannu. To zan iya dawowa kuma kan masallaci.
Na'am.
Kaga waɗansu masallacai da suka ɗauka, akwai 'yan agaji da suka ɗauki, akwai 'yan kwamiti masallaci, kamar nan masallacin Bonaloka.
Na'am.
Ai masallacin Bonaloka ba rufe ta ba ai.
Na'am.
Suna juma'a.
Suna juma'a, suna sallan juma'a.
Me yasa suke yi?
Na'am.
Don sun ɗauki wannan matakan da aka ce su yi, sun kawo ruwan, sun kawo su sabulun da komai da abin rufe hancin gaba ki ɗaya sun kawo. Kuma sun saka kwamiti ana jira. To da samu da
Duk wanda zai shiga masallacin yana da wannan abu rufe baki?
Yana da abin rufe baki.
Na'am.
Ana raba musu kuma.
Sallan kuma in ka shiga ana raba sahun koko ana haɗuwa?
Sahu.
Ana raba sahu.
Ana raba sahu.
Mita 1 tsakanin kowa da kowa.
Mita sahu tsakanin kowa da kowa.
Na'am.
To da za a samu sauran masallacin duka. Ka san mutanen mu, ba wani abu ne wa, ka san mutanen mu. Malamai idan suka ce maka abu, za su gani yawancin mutane wanda ba su fahimta, da suka fahimci abin. Ɓangaren da suka fahimci abin, kaga an bar suna yi. Ɓangaren da ba fahimta ba, kaga an dakatar. Yanzu za a misali na ɗauko maka kamar Nubi a nan ƙofar gidan mu a nan. Farkon da aka ce kada yi sallan, bayan mangariba in ka zo, aka zo ka san mutane sun fi 100. To ƙarshe rufe masallaci aka yi. Me yasa? Don su ma suna so su kawo kwamitin a yi abin amma an kasa.
Gwamnatin ce ta rufe koko masu iko da masallacin suka rufe?
Masu iko da masallacin suka ce gara rufe, don aka ce kada wuce mutane 50.
Na'am.
Gwamnati ta ce kada haɗu mutane 50.
Na'am.
Abin da ta faɗa. To kasuwa da yake magana kuma ko yaushe na dakatar da kasuwa a zuba magunguna.
A cewar a sati kowace, wancan lokacin an rufe a Juma'a, wannan lokacin an rufe Alhamis.
To wannan gobe ma za a sake rufe kasuwan.
Gobe Juma'a, gobe Lahadin nan za a rufe ta.
Za a rufe ta Monkam duk baki ɗaya, ita kuma za a rufe, za a sake zuba magani.
Za a zuba magani a Monkam, ta Monkam kawai?
Eh, aka ce ta Monkam ne don ta shashin can an zuba shekaran jiya wancan.
An zuba sinadarin kare cuta. An yi feshin nan.
Feshi feshi. Kuma abin da sa ake barin kasuwa ka ci kaɗan kaɗan nan, kuma ka san inda muke, Afirka muke. Aka ce yanzu na za a rufe wannan gari kamar Duwala, a rufe ta, a ce ba kasuwa. Ka san Abakar mun shiga uku. Kuma ɗazu ma kana magana ka ce masu kuɗi za su ji, masu kuɗi za su iya huta gida. Ko kuɗi ba zai huta gida ba. Don mai kuɗin ma shi ma wani kila fati yake da shi a kasuwa.
Na'am.
To yau an rufe fati ɗin shi, ya ta ina zai ji daɗi? Ai wannan masifa ba mai kuɗi ba
Ai bambancin talaka da mai kuɗin, shi mai kuɗin yana da wanda zai ci, shi kuma talakan bai da wanda zai ci, yana da arzikin shi ya je ya nemo ne ya ci. Shi sa na faɗi wannan magana, shi sai ya fita zai samu abin da zai ci. Shi kuma mai kuɗi yana nan, watakila ma kuɗin har matashi yake da shi.
Ko mai kuɗi na da shi, na gaya maka, idan ka killace shi ma zai shiga. To na ce ba da kuma masu tafiya ƙasashen waje suna tafiya waje su kawo kaya ba?
Akwai.
Masu kuɗin yanzu za ka tambayi duk kuka suke yi.
Haka.
Eh, don ba kaya.
Dan ba kaya ba, kayan bai shigowa.
Ya ƙare. Kuma idan suka shiga cikin jarin kuɗin su kuma zai iya ƙarewa.
Na'am.
Yanzu an shiga uwar kuɗi ana ci.
Na'am.
Kafin a zo a buɗe boda a ce a soma kasuwanci, wani ƙarshe ya sake tafiya ya ci wani bashi.
To madalla.
Idan shi mai kuɗi ne kuma a unguwansu ga talakoki, zai iya barin su ne? Ai shi ma ya shiga hulaye.
Ya shiga. To alhamdulillah, za mu koma mu waiwaya mu fuskanci inda ake cewa ita kanta cutar coronavirus nan an ƙirƙire ta ne saboda a halakar da wasu jama'a, saboda garin ko in ce duniyar ta fara cika.
Kamar misalin yadda ake magana a Lagos, wai idan aka samu zuwa wasu 'yan lokuta da dama, wajen zama ma ba za a samu ba. Yaya Barista, ya kake ganin cewa gwamnati ta ce, ko in ce al'umma suna kukan cewa ai manyan da suke sama su suka ƙirƙiri wannan cutar saboda a rage jama'a? Kana ganin maganar nan haka take?
To, wato zai iya zama hakan, zai iya zama ba hakan ba, saboda duka babu tabbaci a kai.
Na'am.
Almuhim dai mun yadda da cutar COVID-19 ta zo kuma Allah ya kawo ta.
Na'am.
Ko mun tabbatar ta yi kisa, mun tabbatar tana kan kisa, mun tabbatar kuma tana kamu.
Na'am.
Almuhim dai ta zo ɗin. Sun ƙirƙiro ta ne a haka, Allah ne ya riga, ko sun ƙirƙiro ta ma Allah ne ya ga dama ya kawo ta.
Na'am.
Saboda ko da ƙirƙirar ne Allah bai ga dama ya kawo ta ba, Allah ba za ta iya zuwa.
Ba za ta iya zuwa ba.
To wannan ne kam ina ganin wato matsalar rigima ce tsakanin China da Amurka.
Na'am.
Ɓangaren matsalar tattalin arziki shine ya janyo irin wannan cututtuka.
Na'am.
Saboda farko ana cewa ma a da sun ƙirƙiro su sida, su cututtuka iri-iri, su Ebola ma duk su suka kawo su.
Na'am.
To yanzu misali, yanzu kaga kaman cutan Lassa fever, Lassa fever da aka yi a Najeriya watannin baya da suka wuce, kaga nan ma mutane su suka janyo ma kansu. Mutane suna cin ɓera, aka ce wannan ciwon ɓeran da yake a daji ne, ɓeran daji ne. Ni na san 'yan Najeriya da yawa, ni na san sun ana cin ɓera.
Ana cin ɓera.
Ana cin ɓera da su kwaɗo da su abubuwa dai. To irin wa'annan abubuwan da suke a dajin nan.
Na'am.
To a likitoci sun tabbatar da cewar wannan Lassa fever na ciwon ɓera ne, ka gane ba?
Ainihin wato cutar coronavirus ɓera ne.
Ina ma maganar Lassa fever.
A, Lassa fever.
Ka gane ba?
Na'am.
To cutar Lassa ciwon ɓera ne. To ya kasance cewar kaga mutane sun janyo ma kansu, sun ci ɓera, sun kawo ma kansu cuta.
Sun kawo ma kansu cuta.
To kaga wannan wa ya ƙirƙiro sa?
Kansu suka jawo ma kansu.
Yanzu cutan corona, COVID-19. COVID-19 ɗin nan ana cewa matsala ce tsakanin China da Amurka.
Na'am.
China da Amurka menene? Matsalan tattalin arziki.
Na'am.
Tsakaninsu tattalin arziki, suna so, Amurka tana so ta karya China, China tana so ta karya Amurka. Aka ce har gobe China suna zargin Amurka da ƙirƙiro wannan cutan saboda a karya musu tattalin arziki, ka gane ba?
Na'am.
To sai ya kasance cewar suna zargin kansu, su ma kuma China, su ma kuma Amurka suna zargin China.
Kowa yana zargin kowa.
Kowa yana zargin kowa. To yanzu sai na ga cewar yanzu in ma Amurka ne suka ƙirƙiro, ƙaiƙayi ya koma kan masheƙiya.
Masheƙiya.
Hausawa suka ce wai in za ka gina rami ka gina shi gajere, an jima in kai wasa kai za ka faɗi.
daidai Na'am.
Yanzu yau Amurka yau ta zarta China.
Akan waɗanda suke da wannan larura.
Akan waɗanda suka kamu da cutar COVID-19, ta zarta China. China ita ce farko a duniya, amma yanzu yau Italiya ma ta fi China yanzu.
A halin
Italiya ta fi China yanzu. Amurka yau ta fi Italiya ma, ba ma China ba. Ka gani ba? To menene akwai bambanci in aka ce ma akwai saɓani na tattalin arziki, economic, tsakanin su nan? To zai iya yiwuwa Amurka tana ƙirƙire-ƙirƙire, zai iya yiwuwa ta ƙirƙiro. Amurka Yahudawa ne, kuma Yahudawa tun a zamanin annabawa su Annabi Ibrahim, a zamanin annabawa da yawa, Yahudawa wato suna da tsohon tarihi, Allah ya ba su wannan baiwar, ka gane ba?
Na'am.
Za su iya yin wannan ƙirƙiran kuma su baza ta a cikin al'umma, su gwada su ga abun da za su. Yanzu sida da ake cewa su suka ƙirƙiro ta, ko shakka babu sun ƙirƙiro ta, amma menene idan suka ƙirƙiro suka jeho a Afirka, yanzu sai ka ga Afirka nan babu cutan. Yanzu Lassa fever da ta tashi a Najeriya, ko Kamaru bata shigo ba, ko Ghana ko Niger bata shigo ba, a Najeriya ta gama tsiyanta ta tafi.
Na'am.
To ka gani ba, sai kasance cewar babu cutan da za ta tashi a nan Afirka kuma ta tafi Turai, ta tafi wai Turai misali, Ta tafi ƙasashen Turai ko Amurka ko China, babu.
ta yi ta tafi Turai kenan.
Amma su kuma a ƙasashen su in ta tashi suka ƙirƙiro ta kuma sai su watso ta, sai su watso ta kuma sai ta shigo Afirka kuma kaga tana illa. Yanzu yau akalla kusan ƙasa 100 da wani abu wanda ciwon nan ya shiga.
Wanda ciwon nan ya shafe su.
Wanda ciwon nan ya shafe su. Yanzu ina ga a Afirka nan ina ga baya fin ƙasa uku huɗu ina tsammanin dai wanda inda bata shiga ba.
Na'am.
A Afirka ƙasa 54 ko da 5 ɗin nan gaba ɗaya. Ka gani? To in aka ce matsala wai sun ƙirƙiro ta ne ko ba su ƙirƙiro ta ba, yanzu kam Allahu alam, ba mu da cikakken hujja, amma zai iya yiwuwa sun ƙirƙiro ta ɗin saboda matsalan tattalin arziki a tsakanin su. To amma ko da sun ƙirƙiro ta ba su ƙirƙiro ta ba, shi dama Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce idan ƙarshen duniya ya zo, bala'ai za su yi yawa, cututtuka za su yi yawa, annoba zai yi yawa, komai zai yi yawa. To gashi wannan cutar COVID-19 annoba ce.
Haka.
Annoba ce, saboda idan ka ga irin bidiyo, akwai wani bidiyo da na gani a Italiya, irin wato yanda Mutane sun mutu, wato yanzu tsaban yawan mutuwan mutane, wato sun fi ƙarfin a binne su. Wato a irin wannan tifa ne kawai ake zuba su, a je a irin wani rami a yi ta zuba su kamar yadda ake zuba yashi ko dutse, yadda ake zuba su suna gangarawa a cikin
rami. An yi yaƙi ne gari, jama'a gaba ɗaya sun mutu, ba yanda za a samu a binne su.
Akwai ƙasan da na ga a Italiya, na ga wani bidiyo, na ga kuma wato ga sunan kawai sun mutu akan kwalta, ga sunan a zube ne kawai, ba mai zuwa kusa da su, ba kowa ma kusa da su. Akwai wani ya faɗi, wani dattijo ya faɗi a bakin kwalta, yana tari, yana wannan, har ya mutu. Ka gani ba? To wannan annoba ce. Annabi ya ce idan tashin alƙiyama ya kusa, annoba za su yi yawa, bala'ai za su yi yawa, kuma haka ɗin ne. Gashi nan gaba ɗaya komai yanzu duk abin da ya fito ya kaga ya yi tasiri a duniya, ba ma Afirka kaɗai ba. Yanzu yau Saudiya, na ji shugaban Saudiya ya ba da umarni za a raba wa mutane kuɗi, za a yi waye-waye, ana ta rufe masallatai, ana tunanin bana haji da umra ma da wuya a ce an yi shi. To kaga wannan duka yana daga cikin annoba wanda ba a taɓa yi a duniyan tarihi ba, a ce a rufe masallacin Makka ko Madina ba, ba a taɓa yin sa ba.
Gashi ko
sai yanzu a wannan
zamanin gashi kam an rufe shi.
Babu cutan da ya taɓa zuwa a duniya wanda ya sa aka rufe masallacin Annabi na Madina ko na Makka na harami ba. Babu shi, ba a taɓa yi ba. To kuma ba a taɓa hana umra ba tun da aka yi a ce yau an hana umra ko aikin haji. Gaskiya a tarihi babu, sai gashi kuma da alamu da wuya a ce an yi aikin haji bana ba, yana da wahala.
yanzu a wannan Wannan zamani kam gashi an rufe muna masallatai har da wanda ya shafi.
Hausa Fulani Radio International.
Kuna sauraron shirin nishaɗi. Shirin nishaɗi. Mai gabatarwa Abubakar Muhammad.
Hausa Fulani Radio International.
To Malam Shaban, kai kuma ya kake gani game da wannan cutan da ana cewa ƙirƙiranta akai? Me za ka iya faɗa akai?
To wato zan iya ce masu abin nan, masu tunani da masu harsashe sun yi ta faɗa, sun yi ta maganganu da yawa. Maganganun su kuma ya zo da akwai saɓani da yawa tsakanin abin da suke faɗa. Da farko idan suka ce Amurka ne ta yi ma China wannan cuta. To dama can asali tun farko za a gani suna da matsalan
tsakaninsu, wanda ba sa jituwa.
Ba su jituwa, a daidai ne ba su jituwa, sai ne kuma Annoba ta bayyana.
wannan cutar ta bayyana.
Ta bayyana kuma ta China. To da zargin da ake kuma da aka tambayi shi shugaban Amurka, ya kake gani, Donald Trump, ya kake ganin wannan cuta na yake addaban su 'yan China? Ya ce yo wannan cuta 'yan China ne, shi ma bai santa ba. Shi aka ce to ya baka shirya ba? Ya ce yo shi a shirye yake cutan ta zo. Kaga nan za a iya tuna akwai.
Wato shi daman ya ce a shirye yake ta zo.
Ta zo, ya faɗa.
Kuma gashi yanzu da ta zo kuma su take annoba, su take addaba.
To take addaba.
Ai da ya ce da ta zo ina da ya kasance yana da wani makami da zai kare kanshi, ko in ce ya kare ƙasanta da shi.
Ƙasanta. To a nan diga na ka soma zargin shi. To yau kuma aka waye gari gashi nan shi ma Amurkan.
Amurkan.
Bata bar Amurka ba.
Wanda yau a duniya ana cewa ita ce ma farko wanda yanzu ta fi kamuwa da wannan cuta ta COVID-19.
Yauwa. Sannan kuma Donald Trump in koyaushe maganan shi zai ce maka Amurka, Amurka take gaba a rayuwar shi, shi Amurka take gaba. To gashi yau abu ya ta gagare shi yau. To idan muka ce shi suka yi ƙirƙiro, ya aka yi suka ƙirƙiro abin da yau su kuma ya zo fi ƙarfin su? Dama ba su shirya ma magani abin ba ne suka jefa ma waɗancan? Shi ne abin tambaya. To kuma da abin kuma da ya tashi kuma idan tsakanin su biyu suke faɗa, ya aka yi ta koma Europe?
Ya koma Europa.
Europa, ya koma Italiya, Italiya kuma mai ta yi musu, tana cikin yaƙin su ne?
ƙasar Italiya.
To ai shi ne abin tambaya nan. Europa ga Faransa ga Spain, gabaki ɗaya cutar nan ta To mu a Afirka da muna ji ba ta iya zuwa ba, masu faɗa suka ce a wannan cutar su ne, nasu ne, ba abin da ba faɗa kai.
Cutar ta dame su.
Har ni ma a nan na yadda a ce wannan abin nasu ne kuma zai iya ƙare a wajen su.
Kuma zai ƙare a wurin su.
Gashi an waye gari a ƙasa ta Kamaru ma muna na wajen 500. Ka gani ba?
Ai ana ƙorafin cewa ko a nan Kamaru idan ta bayyana ba ta kashe mutane a nan Afirka mafi akasari ake cewa, wanda yanzu har ma ana ƙorafin cewa za a zo a yi wani allura na rigakafi, wanda ana tunanin cewa wannan alluran idan an yi ma mutum rigakafi da allurar rigakafi da ita ba lalle ba ne ya kasance ya samu warakan da ake so, cewar watakila cuta ce ake so a liƙa muna a kai.
Wato na farko aka ce mu abin nan Afirka muna abin nan, wani likita ne ke magana, ya ce Afirka muna da abin nan, muna da zafi, ya ake faɗa?
Zafin rana.
Zafin rana. To shi a Europa kuma suna da sanyi. Kuma cutan kuma mura ne. A nan yake takura musu, kuma ya fi takura ma tsofaffi. Masu irin shan taba, masu shan abin nan, ka gane ba? To shi yasa yake takura musu. Mu kuma nan akwai dan zafi, akwai abin nan.
Wato akwai muna da sauyin yanayi, musamman Sanyi.
Sauyin yanayi.
Wani lokaci mu zo sanyi mu kaɗan, sanyi mu ma bai da irin sanyin kamar yadda yake na ƙasashen Turai.
Irin nasu. To magana rigakafin da za ka ce za a zo a yi, don ni na ji wasu likitoci ne suka ba da shawara a Faransa, suka ce a zo a yi rigakafin na Afirka, don sun gani kada ba ƙasa ne suka yi fin jin tsoro kaman Afirka.
Afirka.
A zo a gwada Afirka. Amma wannan ma ba wai abin nan ba, kamar shawara suka bayar. Ba wai tabbas ba. To daga baya kuma ba wanda ya bada wannan amsa. To akwai cutar da ba rigakafin da ake mana tun daga da, shine ake
Alluran da ake yi ta hannu.
Ta hannu. To shi ne aka ce za a zo a yi ma yara. Shi ne waɗansu suka ce yo kada ana so a fake da wannan
Wannan rigakafin A gwada.
da ake so a gwada. A zo a gwada a zo a yi ma mutane Ta annoba.
ama mutane allura ta annoba. COVID-19.
Yauwa. To wannan kuma alluran kuma tun daga da, tun ba a haife mu ba, mu duka ba muna da shi ba. Mun sani tun daga da ma Turawa suke kawo mana wannan abin.
Haka.
Su suke kawo, su suke mana wannan rigakafi. To sannan kuma na san kuma ya ake faɗa, ina so nan mutanen su ba wa gwamnati mu yadda. Don ni dai a ganina dai ban sani ba, a ganina na gani dai gwamnati ba ta yadda cucen wa.
Haka.
A ɗauko wannan abu a zo a gwada Afirka, da za a gwada kuma a fara gwada inda ya takura musu, ga Italiya, ga Spain, a gwada musu, suke da buƙata. To kuma na tabbata kuma Amurkawa yanda Trump yake maganan shi nan, da ya tabbata wannan abin Gaskiya ne za a yi.
gaskiya ne. Da a wajen shi za a fara.
A wajen za a fara. To ba gashi yanda ya yi da Faransa ba. Na shi sayan abin rufe
Abin rufe bakin da ake kariya da shi.
Da aka tashi shi da suka yi tanadi abin da yawa, suka sayar ma Faransa. Tana zuwa ba kuɗin ya ɗauka yi abin nan, ya ba da gida biyu ba. Yanda suka saye kuma ya ƙara kuɗi ɗauka.
Wato da aka yi, da wasu suka saya daban, shi kuma ya linka kuɗi fiye da.
Faransa ne ta saya.
Faransa ta saya.
Tashi tana zuwa.
Yana zuwa. Ya linka kuɗin saboda je can, saboda ya san cewar akwai alaman waraka akan wannan abin rufe bakin.
Ya ɗauka.
Na'am.
To yanzu da zai san rigakafin nan tana nan, da ba zai taɓa yadda abin nan ba. Kuma in an dan yadda an zo an gwada Afirka, aka samu wannan maganin tana amfani, to mu mun shiga uku, don za su sake ɗauka America can sayar mana da tsada. Ba za a ba mu banza ba, za a zo a gwada ne kawai wajen mu kawai, amma ba za a ba mu banza ba. In dai an zo an gwada tabbata wannan tana amfani.
Yana amfani.
To za su sake koma da ita. A zo a sayar mana kuma da tsada, ko kuma a sayar mana a bashi, a ce ko shekara nawa za mu biya da kuɗin petrol mu da kuɗin arzikin ƙasashen mu gabaki ɗaya. Mu dai A kwashe da wayannan.
a samu a kwashe da wayannan.
Ka gani? Wato in an gwada ma idan ba ta samu amfani ba, mu mutu.
Na'am.
A rabu. To idan ta samu waraka kuma su ɗauki abin su, a sake sayar mana.
Yanzu kuma a halin yanzu, Malam Shaban, wacce shawara za ka ba wa al'ummar musulmai, ko in ce al'ummar duniya gabaki ɗaya, ganin cewar an rabu da wannan cuta ta coronavirus, saboda muna gab da mu tsaida wannan shirin, wacce shawara za ka ba wa al'ummar musulmi a wannan lokacin?
To shawarar da zan ba wa al'ummar musulmi, musamman mu musulmai, to da ma da dukkan ba musulmai ba, gabaki ɗayan Afirka, shawarar da zan ba su, su bi ka'idodin da gwamnati suka Ta ɗora mana.
ta ɗora mana.
Waɗannan bin ka'idoji shine mafita.
Na'am.
Don wani abin har yanzu abin da ke damuna ni musamman, har yanzu wasu sun ɗauki abin kaman wasa.
Sun ɗauke shi kaman abun almara, kaman mafarki ne.
Kaman abin mara, kaman abin na Turawa ne kawai zai tsaya wajen su. To yau an waye gari, Abakar, ina tsammanin yau dai muna nan 4 ga wata ko? To 6 ga watan da ya wuce ne aka fara abin da aka ce mutum ɗaya ne yake da shi, ya zo daga Italiya. To a yau muka haura 500. Kaga abin ta wuce wasa.
Ya wuce wasa.
Amma yanzu sun ɗauki abin da wasa. Wallahi. To ni abin da ke ban tausayi kuma yake ban tsoro. Don ni tun da nake a rayuwana a wannan shekaru nake da shi kai, na zauna da manya, ban taɓa jin wannan irin masifan annoban da za a rufe duk masallaci, duk kasuwa, kuma abu ne ba gari ɗaya ba.
Da ka sai da muke jin cutar su Ebola, shi ka ji wani gari ne kawai a keɓance. Kamar yadda ya bari sai faɗa abin nan da cutan, ya ke faɗa cutar Lassa.
Cutar Lassa.
A Najeriya kawai ya tsaya nan. Ka gane ba, Ebola nan Congo ya tsaya da Sierra Leone da waye waye. To wannan duk duniya ke magana.
Duk duniya ake magana, ko ina tana tsallakawa.
Kai, Afirka ma gabaki ɗaya ƙasashe guda biyar ne aka ce wanda suka ce ba su da shi. To su yi ma ba mu sani ba.
Ko sun ɓoye ne?
Ba su ɓoye ba, mu san abin da zai zo nan da gobe ba.
Na'am, na'am.
A ƙasashe 54 muke da shi a abin Afirka guda biyar ne kawai Ba su kamu ba.
A Afirka. ba su kamu ba.
Kaga wannan babban bala'i ne.
Babban bala'i ne.
Kuma mutane sun ɗauke shi yanzu da wasa.
Na'am.
To sannan kuma ta fannin mu musulmai, wato aka ce muku shugabanni, malamai, wanda suka yi karatu, suka fita suka gaya muku abu na abin nan, ka yadda, kakka ci musu da su.
Na'am. Na'am.
Don ba su taɓa yadda abin da ya cutar da kai ba.
Haka.
Kuma ko kuma sun yi, to a nan baka da laifi. Har ga Allah baka da laifi. Don sun fi ka ilimi.
Gaskiya.
Kuma sun je akan abu fanni daban-daban. Zaka ga wani ya je akan hadisi, wani ya je akan abin nan ya ke fara Littafin Qur'ani.
a littafi Qur'ani.
Wani ya ji malamai daga can sun yi wa'azi daban-daban daban, kuma kowa ya kawo hujjan shi, kuma hujjan kowa yana da ma'ana. To ka bi kawai. Amma in ka zo na ka ƙaryata duk duniya, ka ƙaryata musulmi, ka ƙaryata arne,
gaba ɗaya ka bi ka ƙaryata.
Bakin fata, ka ƙaryata bature.
Bature.
To kai waye? Ai sai ka yadda kawai.
Ka yadda haka, na'am.
Annoba ne ta zo mana.
Annoba ce ta zo.
Kuma ka bi ka'ida abin da aka faɗa.
A to, Ganin cewar an kare wannan cuta ta coronavirus, mu bi dokokin da gwamnati ta ɗora.
kawai abin da ke roƙon mutane. Ta ɗora.
A wanke hannu, a rufe baki, a killace waje, ka zauna kai ɗaya a gida, ko a gidan ma ku kasance mita 1 da dai sauransu.
Haka ne.
Ba in aka bi wannan, insha Allahu za a ga an kare da wannan.
Za a samu. Kuma don me yasa nake gaya maka haka baka?
Na'am.
Don duniya duk gabaki ɗaya an ji akan magana ɗaya.
Na'am.
Don ba wanda wani likita ko wani babba ko na bin ne fita ya kawo saɓani haka.
Gaskiya.
Babu. Har yau babu.
To alhamdulillah, mun gode da irin wannan shawarar da ka ba da. To kai kuma Malam Yaya Barista, za ka ba mu wace shawara za ka ba mu a game da wannan cuta coronavirus, ko in ce wace shawara za ka ba al'ummar musulmi da ma saura kewaye waɗanda muke tare da su gabaki ɗaya, wace shawara za ka bayar ganin cewar an bi an kamu, ko in ce an rabu da wannan kamuwa ta cutar coronavirus?
To, wato ni shawarar da zan ba mutane, wato musamman musulmanmu, wa'ansu sai suna nuna kamar sun fi kowa imani ko sun fi kowa son sallah ko wani abu, ba haka ba ne.
Na'am.
Ya kamata a ce kowa ya yi hankali, saboda ita sallah sai kana da lafiya za ka yi ta, kuma sai kana da rai za ka yi ta.
Na'am.
Kuma ana tsaida mutane akan maganan nan sallan nan, wato ba wai ana hana mutane ba ne, wato ana so a bi ka'ida ne.
Na'am.
Wato duka ana kiyaye lafiyan al'umma ne.
Na'am.
Sai da lafiyan za ka je masallacin, sai da rayuwan za ka je masallacin. Kuma annoban nan abun da ake hana, yasa ake tsaida mutane nan, ake hana mutane, saboda kada jama'a su kamu ne, ba wai don wani abu ba ne. Don an hana ka zuwa wani guri saboda rayuwanka ne aka yi, lafiyanka ne ake so a kare, ba wai don an hana ka ba ne ba, ka gane ba? Kuma bayan haka, al'umma ya kamata a ce a bi dokokin da gwamnati, saboda bin na gaba bin Allah.
Bin na gaba bin Allah.
Ita gwamnati, Shugaba ko Bayahude ne, dole a bi shi, dole a ka'idar musulunci dole ka bi shi, dole ka bi shugabanka.
Haka.
To abun da shugabanka ya ce da abun da malamai suka ce, duk imaninka, duk iliminka, akwai wanda suka fi ka, Akwai duk tsoron Allahnka, akwai wanda suka fi ka, duk son zuwa masallacinka, akwai wanda yake kwana a masallaci kuma yanzu ya daina kwana.
suka haɗu suka yi Haka. Na'am. Na'am.
To saboda haka mutane a bi doka, kowa duk abin da ake nan don a kare lafiyan kai ne, ba wai don wani ya samu kuɗi ba ne ba, ko don wani abu ba. In su can sun yi ta saboda su samu kuɗi ko wani abu, mu nan ta zo mana, ta zamanto mana bala'i ne.
Muna bala'i.
Ta zamanto mana annoba ne. To ya kamata a ce kowa ya kiyaye tsafta, wanke hannu, kula da abin da za a ci, kula da irin mutane, kar ka yi a mu'amala da mutumin da baka san shi ba, ko kuma ka yi dai, kowa dai ya kasance ana taka tsantsan, ana kiyayewa, a kula da kyau. Kuma sai dai a yi ta addu'a, a yi ta roƙon Allah, insha Allah, Allah zai kawo mana ƙarshen wannan bala'i, insha Allah.
To alhamdulillah, mun gode da irin wannan shawara da ka bayar. To al'ummar musulmi, ko in ce da ma duk wanda muke tare da su kamar arna da sauransu, duka dai cuta dai in ta faru dai muna fatan cewa Allah ya kare mu da wannan irin wannan cutukan. Ba abun da za mu ce sai dai godiya ma Ubangiji, tunda da sanin shi kuma shi yakan iya ɗora mana wannan cutan, kuma shi yakan iya yaye muna ita.
Alhamdulillah. To Malam Shaban, sai ka yi sallama da al'umma saboda za mu naɗe wannan tabarmar shirin namu a daidai wannan lokacin insha Allahu.
To, ina sallaman kowa, duk wanda ya ji murya na gabaki ɗaya na gaishe su, na gaishe da kai wanda ka gabatar da wannan shiri, da makwabcina Barista, da babban daraktan shi Hausa Fulani Radio, Shuaibu Gambo, daga baki ɗaya na gaishe shi da iyalin shi, na gode. Kuma duk wanda ya ji murya na, wallahi na gaishe su.
Na'am. To muna godiya insha Allahu. Allah ya sa wani lokaci in mun gayyace ka za ka zo mu ƙara tattauna da kai akan wannan shirin namu na nishaɗi.
Insha Allah zan zo.
To Malam Barista, sai ka yi sallama da al'umma, za mu ɗage wannan taron shirin namu a daidai wannan lokacin.
To jama'a, assalamu alaikum warahmatullah. Muna gaida kowa da kowa, da kai kanka da shi kansa Shu'aibu, da dai masu kallon mu da yan uwa da abokan arziki masu kallo, masu jin wannan gidan rediyo mai albarka, da wakilansa gaba ɗaya, da kowa da kowa dai, da dukkan musulmai wa'anda ainihin kuma muna fatan Allah ya kare mu daga wannan bala'in da ya zo mana, Allah ya shiga tsakaninmu da shi, kuma insha Allah za mu tsira in Allah ya yarda, ba abun da zai faru da mu insha Allah.
Amin, amin.
A riƙe addu'o'i, istighfarai, a riƙe azkar na safe da maraice, suna nan da yawa. To ya kamata a ce kowa ya riƙe insha Allah, ba abun da zai faru in Allah ya yarda. In kun kula ma yawanci ciwon nan ko da ya shigo Afirka ma su ɗin ne yake ta illatawa. Gaskiya ɓangaren namu ba sai an kira suna ba, gaskiya ba yawa sosai, amma su ɗin yake illatawa, saboda duk ƙasan da ya shigo ta kudu yake somawa.
Haka.
Ta kudu yake somawa. A Najeriya ma ta kudu, a nan ɗin ma dai gashi nan dai ko ina dai kudu kudu, kuma yawanci su ɗin ne aka fi, ya fi illatawa.
Su suka fi kamuwa da shi.
To Allah, su ɗin ma to Allah ya fitar da su, mu ma da muke tare da su to Allah ya fitar da mu.
Amin, amin.
Masha Allah.
Amin, amin. Muna godiya sosai.
Hausa Fulani Radio International.
Kuna sauraron shirin nishaɗi. Shirin nishaɗi. Mai gabatarwa Abubakar Muhammad.
To al'ummar musulmi da ma wa'inda muke tare da su a kowane lokaci, gaskiya mun ji daɗin sauraron mu da kai a wannan gidan rediyo Hausa Fulani Radio International. Muna miƙa dubun godiya gare ku masu sauraron mu. Akwai wa'inda suka ɗan turo muna saƙonnai ta shafukanmu na Facebook. Akwai Smart HD ya ce a gaskiya wannan babban laifi ne. To Allah ya sa sun ji kuma za su ɗan gyara kurinsu. Sai kuma na farko Mai Kanto ya ce muna godiya, kuma muna godiya sosai. Sai kuma wannan shi kuma ya ce a rubutun nashi ban fahimci abin da ya rubuta ba. To dai ba abin da za mu ce, muna muku godiya sosai, muna godiya sosai. A madadin ni da na gabatar wannan shirin, ina muku fatan alkhairi. Sai wanda ya taimaka wannan shirin ya zo gare ku, Shu'aibu Gambo, shi ma muna mai fatan alkhairi, kuma Allah ya sa cewan wani lokaci idan mun buƙaci Malam Shaban a Mayokam da shi Yaya Barista, za ku ƙara zuwa mu tattauna game da abin da yake shafan al'umma, ko in ce duk abin da yake kewaye da tare da mu. Muna godiya. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Hausa Fulani Radio International.